العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. الحمد لله، muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu mai kowa mai komai, wanda ya rayar da mu ya ba mu iko muka halarci wannan guri mai albarka, masallaci ɗaya daga cikin ɗakuna na Ubangiji. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan lokaci, daidai wannan lokaci, ga mu a wannan babban gida cikin wannan masallaci na ƙofar gidan babanmu marigayi Baba Mai Shafi. Muna addu'a Ubangiji Allah ji kanshi da rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Kuma cikin yardar Allah gashi babanmu, jagoranmu kuma malaminmu, shugaban majalisar malamai ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, haɗaɗɗiyar ƙungiya ta addinin Musulunci, Fadilatu Sheikh Muhammad Athani Alhaji Yahaya Jingir, gashi wanda ya zo domin wannan sha'ani da ya tara mu a wannan guri na gabatar da yaran wannan gida. Malam, barka da zuwa. Tare da shi kuma akwai shugaban wannan ƙungiya mai albarka ta ƙasa, wato Sheikh Nasir Abdulmuhyi, wanda shi ma ga shi gaba gare mu. Bayan shi kuma akwai mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na biyu, dattijo babanmu, aminin babanmu wanda ya gabata, ga shi gaba gare mu, shine babanmu sa'i na ƙasa, Sheikh Sa'id Hassan Jingir, ga shi shi ma yana tare da malam ɗin. A cikin wannan tawaga ta malam akwai wato Alaramma Alhafiz, Alaramma na ƙasa na wannan ƙungiya, Abdurrahman Ahmad Hussein, shi ma ga shi a cikin tawagar malam. Sannan kuma akwai shugaban majalisar malamai ta wannan ƙaramar hukuma ta Jos ta Arewa, wato Malam Muhammad Haris Shehu, shi ma ga shi Allah ya halarto da shi. Kuma akwai shi shugaban farin kaya na majalisar agaji na ƙasa, dattijo Alhaji Bello Muhammad Mai Taba, ga shi, ga kuma amininsa Jarmadu suna tare. Kuma ga shi muna tare da Deputy Director General Alhaji Ibrahim Shu'aibu Ishaq, shi ma ga shi muna tare da shi. Muna cikin gabatarwa kuma ga sakataren majalisar malamai ta ƙasa na wannan ƙungiya mai albarka, Barista Aliyu Alhassan Sange, shi ma gashi Allah ya kawo shi. To jama'a, kamar yadda dai aka ambata, cikin yardar Allah manyan baƙi da suka taho kusa da nesa, da waɗanda suke wakilai ne, da wanda kuma shi malamin wanda shi ne wali da zai gabatar da waɗannan yara insha Allahu a wannan munasaba ta ɗaurin aure. To ga jama'a nan dai daban-daban da suka taho kusa da nesa, muna muku barka da zuwa. Na to alhamdulillahi, cikin waɗanda malam ya ke buƙatar su ma dai zamana cewa an ambata su, to akwai wanda zan nemi ya yi jawabi dangane da waɗanda suka taho. Kuma cikin yardar Allah muna fatan wannan haɗuwa tamu Allah sa mata albarka, da fatan Ubangiji Allah ya taimake mu. Kuma ga lokacin Allah ya kawo mu, ba tare da ɓata lokaci ba za mu ji sai ka gabatar mana da waɗanda suke tafi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana, barin fara da kaina, sunana Muhammad Rabiu Alhassan. Ni wa nake a wajen ango, kuma ma Rabiu ya san haka. Na farko muna da shugaban jama'a musulmai na Benue State, kuma Sardaunan Benue, shine kuma chairman na JNI, Jama'atu Nasril Islam na Benue State, kuma national vice chairman, wato Alhaji Garba Baba, wanda shine wakilin ango. Gashi muna tare da shi a zaune. Muna da na'ibin limamin babban masallacin Jibwis na Makurdi, wato Sheikh Malam Hassan, Gashi a zuwa nan. Muna da Alhaji Yahaya, wanda shine tafi da lafiya, gashi a zaune nan, kuma sayin agwa tashi. Yawa, sunan shi Yahaya, Malam Yahaya Musa. Muna da Baban Dogara, wanda shi da dokashin agwa tashi, gashi a zaune nan a doge. Muna da Malam Musa, wato wakili ne na Sarkin Kano, shi ma shigowar shi kenan daga Kano, wakili na Sarkin Kano a nan wajen. Muna da kuma shugaban majalisar malamai na jihar Benue, Malam Haruna Suleiman, ga kuma Malam Yusuf, ga kuma sauran manya-manyan malamanmu da suka zo daga Makurdi, daga Kano, da kuma manyan baki daga Abuja da sauransu. Kaɗan kenan. Ga kuma Malam Baba Ida shi ma, ga kuma chief imam na JIBWIS na Benue State gabaki ɗaya, Malam Umar Shaib, ga shi shi ma ya zo. Ga sunan dai, malaman suna da yawa dai, ga sunan da yawa. To mun gode da Allah ya kama lafiya, ya koma da mu gida lafiya. Yawa.
To alhamdulillahi, cikin wanda Allah ya ba su iko suka halatta, gashi an gabatar mana da manya-manyan baƙi da suka zo kusa da nesa. Muna fatan Ubangiji Allah ya sanya albarka a wannan haɗuwa. To da haka yanzu ni ma zan miƙa shi abun magana. Na'am, ga sakatare kuma, wato Doctor, wato Khalid Aliyu Abubakar, sakataren professor insha Allah. Wato to alhamdulillahi, Prof, Allah ya saka da alheri, jazakumullahu khairan. Ga kuma chief imam na masallacin yan taya, Imam Jafar Hussein, shi ma gashi Allah ya kawo mana shi. Muna fatan Ubangiji Allah ya sanya albarka. Da haka yanzu kai ne malam zaka gabatar da malam, tunda malam shine mai
Alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda bayani na gabatar da manya da aka yi daga kan shi Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, uban al'umma, jagoran mu, malaminmu, wanda Allah tabaraka ta'ala ya yi mana baiwa da rayuwar shi cikinmu da karantar da mu da yake safiya da maraice. Muna roƙar wa malam Allah ya ƙara mai lafiya, ya ƙara masa imani da kariya da tsaro kuma.
Saboda haka akwai guraba, akwai haya Islamic din, akwai su Asabar da Lahadin, akwai kuma nan malta wajen. Allah ya taimake mu. Alhamdulillah, wannan sanarwa mai tarin albarka daga bakin mataimakin da wasu malamai ne ta wannan ba barka, wato malam Isha baban muna fata na saka alheri.
Alhamdulillah, akwai wata sanarwar bayan tasa. Malaman su ji a sanar da al'umma cewa fom ɗin tana nan a buɗe ana sayarwa, da aka duk wanda yake son wannan dan ya sa yarsa ko ɗansa don ci gaba da karatu, wannan fom yana nan ana sai shi a farfajiyar makaranta, ko kuma a samu Malam Awal Musa Agaji, ɗaya daga cikin malaman wannan makaranta, da ya samu wannan fom. Sannan kuma kai da malam ya faɗa, akwai makarantar mu ta Alka ta Asabar da Ladi, da shi ma wannan fom insha Allahu ana sayarwa a wannan makaranta. Don haka duk wanda ke son ya shiga, idan ya je da samu wannan fom insha Allah. Da haka a daidai wannan maza insha Allah, tun da an rama ya zo, ina da minti 1 ko da karatu Alkur'ani mai girma, aya 5 ko 6 ya karanta mana, wato Malam Jamil, sai kuma aya addu'an Allah. Da haka Malam Jamil, fa tafadala mashkur.
Ke wakilta da halinsa da addininsa da lafiyarsa, mu mai shaida, da kuma miliyoyin sadakin da kuka kawo, in kun kawo din, dan sai malam ya ji, mu kuma shaidu mu shaida.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Akramakallah, ɗana Barista Ibrahim yaro ne mai tarbiya sosai, kuma yaro ne wanda Allah ya albarkace mu da shi ilimi na zamani da na addini, kuma ya yi girma a gurin mahaifin sa wanda ya haife shi, shi ne ma ya taɓa riƙe shugabanci na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na jihar Benue. Saboda haka insha Allahu, in Allah ya ba mu, ba mu da wani haufi, ba mu da tsoro, yana da da'a sosai.
Wanda muka da shi sa ka gani kusan dukkan manyan malamai na Izala daga Benue duka sun halarci wannan ɗaurin aure mai albarka. Assalamu alaikum. Ibrahim barista, lafiyar shi kalau, Barista Ibrahim akar makalla. To madalla.
A cikin su wacce ce? To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين القائل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خير الأنام سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه القائل: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. وعلى آله وصحابته الكرام البررة. وبعد. To ni Muhammad Athani ɗan Alhaji Yahaya Jingir, wanda na zo aurar da ‘ya'ya mata guda biyu na amini na abokin aiki lokacin rayuwarsa, Sheikh Adamu Ibrahim Mai Shafi, sanannen malami mai wa'azi akan mambarin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna tun farar safiyar kafata. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. To wannan gidan gaskiya, Allah ya ji kamala Adamu Ibrahim ya yi tarbiyya mai kyau, kuma a tsari na tafiyar mu ba za a zuba wa mutum iyalansa su tarwatse bayan baya da rai ba. Duk iyalan ana riƙe da su a tsarin tarbiyyar musulunci. Saboda haka wayannan 'ya'ya mata da sauran wanda aka gabatar da na gida, duk mutane ne masu tarbiyya ta musulunci waɗanda za a ce da su ku yi kaza mai kyau su yi, ku bar kaza mara kyau su bari. Saboda haka ita Khadija wadda ka zo karbawa Barista Ibrahim, ita yarinya ce musulma, ahalin sunna, mai tarbiyya, mai karatun Alkur'ani, ta haddace sama da izu 30, kuma ta gama Madrasatu Dirasatul Islamiyyar Aliya a ɓangare na addinin musulunci. Ana min gyara, wato ba su riga sun gama fita ba, tana dab. To dab ɗin nan kenan, ko tana aji ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ko biyar, ta ya ce shida. To ajin ƙarshe shine ma'anar dab ɗin. To sannan kuma dama tuni ta riga ta kammala sakandare ɗinta. Wato ɓangarorin nan guda biyu tana tafiya ne ala siratillahi mustaqim, ta san dama ta san hagu. To sannan kuma an mata tarbiyyar ganin girman na gaba. Da haka in Allah ya yarda za ku tarar da ita tana ganin darajar mijinta da surukanta maza da mata. In Allah ya yarda za ta zamanto allura maɗinkiya ta zumunci a inda duk za ta zauna. Kuma lafiyayya ce, iya saninmu ba ta da wata rashin lafiya mai tashi mata lokaci bayan lokaci. Tana kuma Da sana'o'i da ake koyar da su tun suna yara. To wannan ita ce Khadija. Saboda haka kai ma ka yi bayanin Barista Ibrahim, kuma mun gamsu da bayanin, kuma duk wannan bayanin daraja shi da daraja ta ake a cikin taro, manufar dai shine a ɗaura aure. To ni Muhammadu Sani da Alhaji Yahaya Jingir na aurarwa da Barista Ibrahim wato Khadija a bisa sadakin da kuka bamu, ₦100,000 ta Yarabawa dindin, kuma kun biya kuma mun gamsu. Saboda haka sai ka karɓa da zummarsa.
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Akarmakallah, ni Garba Baba na karɓar ma Barista Ibrahim auren Khadijatu. Allah ya sa albarka.
To alhamdulillah, shaidu ku shaida. To aure ya tabbata, Allah sa albarka. Sai ta biyu.
الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karamakum Allah, ni sunana Abdurrahman Ahmad Hussein, ni ne wakilin Umar Ishaq. Shi Umar Ishaq wannan yaro a matsayin kani gare mu cin addinin Musulunci, mahaifinsa makocinmu ne a Zinariya, sa'an nan makoci ne dab ga shi Malam Sunusi Harun. Da farko ya ce shi zai zo ya bada ya karɓi wannan aure, to sai tafiya ta kama shi, sai mahaifin ya roƙa ya aiko min cewa ya bani umarni na karɓa ma wannan yaro. To shi Umar wato yaro ne mai tarbiyya, kuma ya fito gidan sunna, don mahaifinsa tun kafuwan wannan ƙungiya, tun Sheikh Ismail Idris, da shi ake gwagwarmayan yawon wa'azi, kuma dattijo ne, kullum yana tare da kai malam da shauran malamanmu a wajen wa'azi da kuma karantarwa, bai taɓa rawan kafa a tafiyan sunna ba. Don haka yaro ne ya samu tarbiyya, kuma tun yana ɗan ƙaramin yaro mahaifin ya sa shi a makarantar mu'assasa tamu ta haddan Alkur'ani da ake cewa na Kamfala, ƙarƙashin wannan ƙungiya mai tarin albarka, kuma ya haddace Alkur'ani. Sa'annan a karatu wanda ike na zamani ya gama ainihin secondary, kuma ya gama diploma, yanzu haka an ba shi admission a University of Jos, kuma iya da sana'a na kwamfuta da shauran sana'o'i wanda insha Allah zai riƙe wannan yarinya kuma zai ci gaba da ɗorawa akan tarbiyya. Sa'annan an ba da sadaki, lafiyarsa kalau akramakumullahu, kuma sadaki 150,000. Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To jama'a, ina so an rangwanta min dogon bayani, domin wannan yarinyar da wacce ta gabata shaƙiƙai ne, kuma 'ya'yan Sheikh Adam Ibrahim Mai Shafi. Waccan tarbiyyar da na ambata irin ta ce da ta wannan ɗin, amma a suna sun bambanta. Asalin sunanta Aminatu, amma kuma ƙasar Hausa na da wani abu, duk waɗanda aka haife su su biyu sai a ce in mata da sai a ce Hassana da Husaina. To yanzu ana ce mata Hassana, amma asalin sunanta Amina Hassana. Sai mu gwama mata biyan a buga a gani. To saboda haka wannan bayani da na yi shi ne wato abin da muka sani nata lafiyayya ce, mai addini ce, mai tarbiyya ce, mai sauraron na gaba ne. Kuma ina roƙon Allah ya sa ta zamanto mai ɗinka zumunci. Allah ka taimake mu ta zamanto mai biyayya ga mijinta, mai daraja surukanta, a zauna lafiya da dukkan makwabta, don mutum a raye na mutane, a mace na mutane. To wannan ya saninmu da ita kenan, kuma fatanmu da ita kenan. Saboda haka na aurarwa da wato Umar Ishaqa Aminatu, wanda ana iya ce mata Hasana kamar yadda suke faɗa, amma ku riƙa faɗan na certificate ɗin. Wato akan sadaki da kuka bayar ₦150,000, Kuma mun karɓa, Allah ya ba da zaman lafiya. Kuma da waccan da aka gabatar da wannan ta biyun, ina roƙonku, wannan kyan hali da aka faɗa da karatun waɗannan yaran maza da mata, Allah ya sa kada shaiɗan ya gifta a kai su a dire su a yi cocktail party. Don zama da mutane sai wani abin ya fusgi mutum. Da Allah inda aka ɗau wannan alkawarin, to a miƙe da shi haka. To na ba shi akan wannan sadaki, sai ka karɓa da zummarsa.
Karmakumullahu, ni Abdulrahman Ahmad Husaini na karɓa ma Umar Ishaqa auren Aminatu, ma'ana Hassana, a bisa ga zimmarsa, bisa ga sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Shaidu ku shaida. To Allah sa albarka. Mala, Allah baka lada.
To an ce akwai wani ɗaurin auren guda biyu, shaida mun shaida gaba ɗaya. To Sheikh Kaisar ya kenan. To man Sa'id Hassan Jingir zai jefa mana ko kalmomi ko ɗaya ko biyu, sannan kuma janar sakatare na JNI ya mana addu'a.
Allah sanya albarka. To alhamdulillah, waɗannan aurarraki da aka ɗaura, muna fatar Allah sanya albarka ya kaɗe fitina tsakaninsu. Na Allah da musamman su wakilai, nake so nan faɗi wannan kalma zuwa gare su, waɗanda suka wakilto ku, ku ja hankalinsu su ga darajar iyayen matan nan nasu, don Allah su mutunta su. In wani abu ya taso mai daɗi, su taho gidajen sarkansu su taya murna. In ma wani abu ne mara daɗi, Allah sauwaƙe shi, su zo su jajanta. Kuma kar in wani abu ya taso na damuwa a ci mutuncin mace ta zagin uwarta ko zagin ubanta ko barinta da yunwa ko wulakantar da ita ko ƙaurace mata. Don Allah a ja hankalinsu, duk da ana cewa waɗansu sun yi aure cikinsu. To wanda yake da mata guda ai bai san duniya ba, yanzu ne zai fara sanin duniya, yanzu ya zama rabin namiji. Saboda haka da yana kwata, yanzu ya kai rabi. To wani kuma zai kai gashi nan dai, wani kuma ya tumfaye. To kaga wanda ya tumfaye ai za a je a tambaye shi ya ake zama da mata huɗu, ya fi mai uku. Mai uku kaga yana nan bai gama cika ba tukun. Muna roƙawa masu ukun dan Allah ya ba su iko su cike ƙofa su zan cikakku mazaje. Allah ya taimaka, Allah sa albarka.
Da alhamdulillah, yanzu sai addu'a da shi Dr. Khalid zai yi mana, janar sakatare na Jama'atu Nasrul Islam. To dai kuma a Sheikh Sa'id Hassan Jingir ya yi wa wakilai wa'azi, ne kuma ina so in yi wa waliyai. Aure addini ne, ba an tura matan nan su nemo kuɗi ba ne. Kar ta zo gida a ce nawa kika tara. Ibada muka je, kuma Allah ya sanya wa wannan zaman taron albarka. Kuma gaskiya dukanmu ya kamata mu yi la'akari. Ku duba manyan mutanen da suka taho wajen nan don ɗaurin aure. Fadar sarkin lafiya na nan, fadar shi mai martaba sarkin lafiya tana nan, fadar mai martaba sarkin Kano tana nan, manyan malamanmu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, masu shekarun da matsakaitan da samarin da makwauta, duk muna nan. Wannan kawai ya isa ya nuna maka aure ba abu ne na wasa ba. Kuma gaskiya duk gaba ɗaya ina taya mu munna. Idan ka kewaye ƙasar duniya, za ka tara ƙasar da Allah yawa albarka irin Najeriya, musamman ɓangaren wato aure. Kuma sai da aure za a sami 'ya'yan halal. Na san 'yansu dauloli wanda suna ta yadawa a kafafen watsa labarai, gwamnati tana kiran matasa su nemi aure, za ta ba su kuɗi su yi, saboda ga sunan da 'ya'ya maza barjak, 'ya'ya mata barjak, ba aure. To saboda haka gaskiya mu taya junan mu murna, ai jama'a ta ɗauro ko. Kuma dukkan ku ina muku barka da zuwa. Kuma Sheikh Khalid, sauran 'yan uwa duka an kaje, ina gaishe ku. Allah ya taimake mu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بجميع محامده كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع النعم كلها ما علمنا منه وما لم نعلم، عدد خلقه كلهم ما علمنا منه ما لم نعلم. صلوا وسلموا على محمد رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك الله لهم وبارك عليهم وجمع بينهم في خير. بارك الله لهم وبارك عليهم وجمع بينهم في خير. Wa'inda suka bayar, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda aka bawa, Allah ya ba su ikon riƙawa. Shaikhin mu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da ya jagorancin wannan ɗawainiya har da walittaka, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara lafiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara nauyin ɗaukan nauyin al'umma. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Allah ya yi mana masifa, Allah ya yi mana bala'i, Allah ya yi mana cutattaki, Allah ya yi mana kunci, Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ya mana maganinsa. Bukatun mana alkhairi, Allah ya biya mana. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu wanye da duniya lafiya. Ya Allah, don rahamarka ba don halinmu ba, halin da muke ciki a wannan ƙasa, Allah ka ɗauke mana. Allah ka ɗauke mana fitintinu na zub da jini da sace-sacen mutane da razana mutane. Allah ka ɗauke mana. Ya wanda rahamarka ta riga ya fushinka, Allah ka ɗauke mana. Allah, mun tuba don rahamarka ba don halinmu ba. Allah ka ɗauke mana. Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. Wanda suka zo nesa da kusa, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya zaunar da waɗannan ma'aurata lafiya. Allah ya ba su zurriya tayyiba. Wannan gari namu, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ƙara masa tsaro, Allah ya zaunar da mu lafiya da sauran ƙasashen mu baki ɗaya. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. نتوسل إليك بأسمائك الحسنى كلها ونسألك بأعظم ما فيها أن تصلي وتسلم وتبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wutiri ne ni ma ban sanar da wutiri ne kuma nace zan ba shi a ce gai sai abin da Allah ƙara lafiya, Allah ƙara lafiya. Insha Allah zai.